A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda tambaya ya zo, menene yake kawo wa'annan matsaloli na sanyi? Abubuwa da dama yana kawo shi. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam da garkuwan jiki, wanda garkuwan jikin nan yana tafiya ne da irin abincin da dan adam yake ci. Kamar yadda ake faɗa a ce kaman abinci mai gina jiki, wato kaman balanced diet. Duk lokacin da mutum ya samu abinci mai gina jiki, tabbas jikinsa ma ya ginu. Idan aka samu nakasu wajen abinci, a jiki zai samu nakasu. To a matsayin abin da muke fuskanta, gaskiyan al'amari, gabas da kudu, yamma da arewa, matsaloli da muke fuskanta shine mutane ba sa zama su bincike mutane da ya kamata da suka san me ake nufi da jikin dan adam, a yi bayani wajen abincin da dan adam yake ci. Komi kawai muka samu sai a afa. Ba ma son motsa jiki, ba ma son abubuwa da dama, wanda wannan yana cikin abubuwan da yake kawo mana cututtuka da dama. To kamar mu musulmai ya kamata mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, misali kamar yanka farce kowane Juma'a. Wannan yana koya mana tsaftan hannaye kenan. Ya koya mana cire gashin hammata da matsa matsi, kar ya zauna har kwana 40 a ce mutum bai. Wannan yana koya mana tsaftan jikinmu kenan. Ya koya mana idan muka je bayan gida, mutum zai shiga bayan gida da addu'a, saboda akwai miyagu irin aljanu munana a cikin bayan gida. Idan mutum ya je yi fitsari, wannan a yayi fitsari ko yayi bayan gari, zai numfasa, ya wanke tukunna, ya wanke da sabulu ko da Omo ko kuma da hand wash ko kuma da irin su toka ko ƙasa, a wanke saboda a cire wannan dattin. To wannan yanayi yana gwada mana cewa tsafta musulunci ne, kuma tsafta cikin musulunci ne. Babu yadda za a yi mutum ya zauna babu tsafta kuma ya zama cikakken musulmi. Wannan kenan. To magana na wannan sanyi da ake faɗa, abubuwa da dama gaskiya na cikin abubuwan da yake kawo, musamman mu mata, mahaifan mu a buɗe yake. Kada wanda aka ce mace gaba ki ɗayanta al'aura ce, muna ganin kafan mu a buɗe ne, yana da link da mahaifan mu. To link ɗin da yake da shi da mahaifan mu, mu kuma yanda Allah ya halicci al'auran mu a buɗe ne, za mu je mu yi fitsari. Wani lokacin za a samu tsarkin ma ba mai kyau ba. Mace za a samu wata ba sa cire gashin matsa matsanta, ba ta cirewa, ya zo ya haɗu. Za a samu wata ma za ta iya sa pant, ta sa sati ɗaya tana sa pant ɗaya. Wata za a samu pant ɗin mai duhu ne, ga datti ya accumulating, sai a ga irin wayan abubuwan duk dauɗan nan kuma yana sake koma mata ne. Sa'annan ita al'auran ya mace yana da bacteria masu kyau da marasa kyau. Wannan bacteria da ake faɗa, so tarin yawa idan muka samu kaman sabulu da yake da chemical da abubuwa masu chemical muna wanke al'auran mu da shi, yana ɗauke bacteria mai kyau ɗin shi karan kansa. Idan kuma ya ɗauke bacteria mai kyau ɗin, zai accumulating cuta ne, ya aika da shi cikin mahaifa. In ya aika da shi mahaifa, wanda zai ba wa mahaifa wani cuta na musamman. To irin wayannan cututtuka da suke faru, da farko za a fara kaman kaikayin gaba. Za a samu kaikayin gaba, wanda kaikayin gaba yana iya faruwa idan har kika yi aski ma baki san me ya kamata ki yi amfani da shi ba. Shine kulli yau muna magana, idan mace kaman ta yi aski, za ta yi amfani da ko tumatir ɗanye ko cucumber, za ta yi amfani da shi, za ta iya gogogwa a wurin, ko ta yi amfani da lemun tsami ko kuma da dai zafi, amma da cikin ikon Allah ta yi amfani da shi, ko kuma apple cider vinegar ta yi amfani da shi, zai ciccire dattin da yake wurin, kuma ba za ta samu wannan kaikai da yake faruwa a saman ba. Sannan irin baki bakin nan da yake faruwa a matsayin matsanta hakan nan zai clearing cikin ikon Allah. To a cikin wannan yanayi, idan har aka je wani lokacin za a samu mace tana yawan tafiya babu takalmi. Yawan tafiyan nan babu takalmi, wannan sanyin da yake ratsa ta yana tafiya ne har cikin mahaifa. Bayan nan za a samu wata tana irin dariya, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam hada dariyan nan barkatai, dariyan nan yana yawan mahaifan ya mace illa. Bayan nan akwai abubuwa da dama da ya kamata in mun ga canji a cikin jikukunan mu, mu yi amfani da abubuwan da ya kamata mu taimaka wa kanmu. Misali kamar irin magarya. Mun san magarya ita karan kanta tana da kumfa. Magarya abu ne wanda mutum zai yi amfani da ita wajen tsaftace jikinsa. Mun san su lalle suna da cikin abubuwan da mutum zai iya tsaftace jikinsa da shi. Amma ya kamata mu sani, idan an ce maka ga abin da ya kamata ka yi amfani da shi, mutum ya nemo measurement din da ya kamata a riƙa amfani da shi. Ba wai kawai mutum ya dinga afka duk abin da aka ce a social media ko kuma abin da aka faɗa baka san tabbacin gaskiyarsa ba, a yi ta amfani da shi har ya zo ya zame ma mutane matsala. To wannan ya kamata mu lura. Sa'annan yana daga cikin matsalar da ake fuskanta kuma matsala mai girma shine ana aurar da yara, wani lokacin sai a samu an je an koro su a gidan aure. Wannan abin da muke faɗa na ciwon sanyin da muke faɗa, so tarin yawa wallahi wata za a aurar da ita ba taɓa yin iskanci ba, ta lalata ba, sai a ga an kai ta gidan aure sai a same ta a buɗe, saboda carelessness ɗin iyaye. Za a samu ko banda aikin dubulan da alkaki da za a kai yarinya da shi ana jere, ba a koya mata tsaftar jikinta ba, ba nutsar da ita ta zauna kwayin halittar ta sun samu nutsuwa.
Ba haka za ta je bazar bazato, daga nan za a samu matsala. Shi wannan yanayi na ciwon sanyi yana da wani abubuwa na siddabaru daban. Jiki ya bambanta, wata za a samu za ta yi kaikayin, wata za ta yi fitan farin, wata ba za ta yi ba. Zai zauna mata ne ta ji wani abu ya dunkulu kamar wani ƙwallo yana mata yawo a ƙasan mara. Wata za a ji gefen cikinta na dama ko na hagu yana ciwo, wata ciwon baya, wata ciwon kafa, wata warin baki. Idan ya yawa, alaƙar al'aura da bakin mace da bakin ɗan adam da ya yin magana, za a yi magana da za ga zai iya fita har bakin mutum, sai a ga yana wari. Ai ta neman maganin warin baki a rasa. To wannan datti ne na ƙasa shine ya fito. Fasau ɗin da muke gani, kafan mace ya fasa ko namiji fasau ya fashe, yana cikin abin da yake komawa cikin jikinsa ya je sa. Rashin wanka akan lokaci, rashin wanka, rashin aski akan lokaci, rashin brushing ɗin na baki, dukkan dattin yana komawa ne zai zama mutum kuma illa a cikin jikin ɗan adam. To wani lokacin ana mu'amala za a samu kamar an watsa yaji. Wani lokacin za ka ga mata tana fitar da iska ta gabanta. Wani lokacin ba wannan ba, za a gabanta da sha'awa, bashi da sha'awa. To wani matsala kuma za a samu basu da sha'awan nan, sai a samu wani lokacin ƙananan kuraje suna fita. Wani lokacin za a ga wani kurji haka mai ƙarfi ya fito, idan yayi kaikai ya mutu, wani ya sake fitowa, haka zai ta bibiya, zai ta bibiya. Wani lokacin za a ga mace ta buɗe haka, al'aura ya zama kamar tumatir. Namiji kuma sai a ga girman al'aurarsa yana raguwa. Bayan yana raguwa, sai a zo a gani da yana iya mu'amala minti 15, 20, 30, sai a zo a ga baya iya komai, ya zo ya fara baya baya. Daga nan sai a zo a gani shi ma karan kanshi yana fitar da wani irin discharge, wani lokacin har mai jini ma yana fita, yana kankancewa, al'aurarsa ya koma kamar auduga, ana ta samun matsala. To irin wayannan a nema masana da za su baka magani. Wani lokacin sai kaga an zauna a ce a'a, ga masu dauri, ga masu waye. Daga nan sai kaga an zo ana samun ciwon hanta, a'a, an samu ciwon koda, an samu wasu matsaloli daban da za a zo ya zo ya zame mana matsala. Kuma matsaloli daban da muke sake samu wani daban, ma'aurata idan suka samu wannan matsalan, kana da mata biyu, uku, huɗu, idan aka ce ka je kai magani da kai da iyalinka, ya kamata ku je ku yi magani da iyalinka, sai ka je ya ce shi ba zai je yi magani ba, lafiyarsa kalau, sai dai ke ce mai matsala, ai mata na ma dukansu lafiya kalau. Idan har aka aure mata, masana suka ba da shawara cewa a yi magani tare, ai ba kai ka sani ba, tunda su ne abin da suka karanta suka ce a yi magani tare. To ya kamata ka taimaki kanka, ka taimaki iyalinka, ba wai kawai mu'amala kawai dan kana da wasu mata ba ne kuma ka cutar da ita ba. A'a, ya kamata a taimaki juna, domin kai ma wata ran anjima zaka zo kai kuka da kanka. Wani abin da yake faruwa shine, wani lokacin zaka ga mace, namiji ya aure mace, sai a zo a samu yana da yaransa, ya yi aure, yana da mata biyu, wata ta zo na uku ko ta huɗu, yana da yaransa. In yana da yara, sai anjima sai a samu matsala. Ana samun matsala, bata aihu ba shekara, shekara 2, shekara 3, sai ta je asibiti. In an ce a kawo miji a zo a gwada maniyinsa, sai ya ce shi yana aihuwa. Wani lokacin abin da muka sani ba, wannan san yana iya yin illa har a zo a dawo baya, ya zo ya dawo ba, aihuwar ta zo ta tsaya, ya zo ya samu low sperm count, maniyinsa ta yi ƙasa, ya zo baya functioning, ko ta tsinke maniyi, ko ta samu matsala. Wannan ya kamata mu sani cewa ba iyawa ba ne, ba kuma burgewa ba ne wai ka zauna ka ce kai lafiyan ka kalau. Kai ba kai ka halicci kanka ba, mu ba mu muka halicci kanmu ba. In aka samu matsala, dole a tafi tare a je a warware don a nemo mafita. Ina gani kamar wannan zai taimaka. Sannan a cikin mafitan, abin da ya kamata mu sani, mata, ina ƙoƙarin jan mana kunne, a daina tushe tushe barkate, a daina tushe tushe barkate al'aura. Yau za a ce mace wai ta ɗauki kashin tantabara ko kashin mai sunansa ko kashin kadangare ta sa al'aura ta. Duk abin da aka ce a sa al'aura saboda na ɗa namiji, sai sa ran da kika lalace, kika samu a kansan mahaifa, ko kika samu kansan al'aura, kika samu wani abu daban, wallahi barin ki zai duk yadda kika kai, barin ki zai je aure wata. Kinga kin jawo kanki, kin jawo ƴaƴanki, kin jawo danginki, wanda babu wanda zai iya taimakon ki sai su za su tsaya miki. Shi ko zai tafi yayi auren ki ya barki. Dole ki gane jikinki, ki san menene ya kike buƙata na abinci mai lafiya, na bacci, na hutu, na sanin yadda za a tsaftace al'aura. Haka kuma ki koya wa kanki yawan fushin na yawan fushi, yawan maganganu barkate, duka irin wannan yana iya kawo mace cuta, ya lalata mata jiki, sannan ta samu matsala. Wannan yana gani kamar abin da ya kamata mata da maza su yi ƙoƙarin gyarawa kenan cikin ikon Allah.
Ta yarinya zaki same ta da tsiwa, wata matan ba ta nan, batta killace kanta wajen magana, komi ya zo harshen ta faɗa take bar wani iri ta magana, ba ta tauna zance kafin ta yi magana. Za ta zo ta zauna da mutane, batta da kunya, batta da tsari, batta da yanayi da za ta san me za ta faɗa. Saboda haka irin wannan mutane yana wahala ma su yi yanga, yana wahala su yi gaye, because bazar bazar suke, bazar bazar suke, babu tsari a cikin su kwata-kwata. Za ki samu gasu nan ne, gasu nan ne. Sannan akwai shagwaba. Mace shagwaba yana mata kwalliya a jikinta. Mace shagwaba yana mata kwalliya. Majority idan muka duba environment ɗin Hausa Fulani, za mu samu 70 zuwa 80, kaso 70 zuwa 80 ba su iya shagwaba ba, ba su iya shagwaba ba. Za ki ga wata a waje, idan namiji yana neman ta, ta iya shagwaba ta cuce shi, sai ta yi auren da za ta zo a samu riba.
Ke mace da aka san ki da sassauci, aka san ki da harshe mai ƙasa ƙasa, wannan yana ƙara miki kima da daraja a gaban ɗa namiji, yana sa miki cewa ke ɗin nan an san ke mace ne, ke ba ɗa namiji ba ne. Wannan duka ya kamata ki gyara a matsayin ki na ya mace. Sannan na uku shine jazbiyatul mahabal. Jazbiyatul mahabal shine wanda ake samun sa a mahabal, watan yadda ake samun sa a yanayi na halittar ya mace, na al'aurarta, na halittar ya mace, wannan al'aurata wanda Allah subhanahu wataala ya halicce da shi. Shi kuma suna nan a kaso ne kashi uku. Wannan jaziyatul mabal shine yake sa mata su zama mahaukata wajen neman maganin mata da zai halaka su, ya kashe su, ya lalata su, ya kashe musu aure, su zama masu tsafi, su zama masu kaucewa hanyar Allah subhanahu wataala. Wannan shine matsalar jazibiyatul mahabal, shine matsalar. Domin mace ana so tana da bukatan abubuwa guda uku a rayuwarta. Mace ana buƙatar tana da ni'ima, tana da dumi, nan tana da kuma tsukewa. Mace wannan shine cikakkiyar ya mace: tana da ni'ima a jikinta, tana da tsukiya, sannan kuma tana da ɗumi. Ya mace, duk ya mace da za ta kasance haka, to tabbas tana da jazibiyatul mahabal. To so tarin yawa zaki samu wata abubuwa daban-daban ya lalata mahabal ɗinta, kuma tun daga yaranta da aka haifi 'ya'ya mata ake samun wa'annan matsalar. Ya za a samu wannan matsalar? Yanzu a yanayin da muke ciki, an haifi yara, iyayenmu na da mun sani idan yarinya ta yi fitsari ko ta yi bayan gari, za ki same ta da ɗan roba, za ta wanke mata jikinta da kyau, ta gyara ta, napkin za a cire, za a gyara. Wata yarinyan kafin ta shekara ta daina fitsarin kwance, kafin ta shekara jaririya ce ta daina fitsarin kwance. Yanzu za mu samu 'ya'ya shekara 4, shekara 5, wata za a ɗauki pampers ɗin a sa mata, ta damalmala da bayan gari, ba za a cire ba har ya taɓa daga duburanta ya dawo ya taɓa al'aurarta, haka zai taɓa ya ɓata ta gaba ɗaya. Wata za ta yi fitsari, wannan fitsarin idan ta yi sai ki ji ana cewa kai da Allah, to ba ta yi ma bayan gari ba, haka za a bata da shi, ta dafe da dafe, ta yi wani irin ja, gaba ta ya lalace, wani irin abu. Kina zaune sai can a fara cewa a makyakya, a makyakya, saboda tsabar kazanta. Duk yanda aka samu za a je ta. Wata yarinyan yanzu da za a bi yara a nan, majority za mu duba pant, a nemi pant a sa musu, ba za a iya ba. Kina sana'a gabas da kudu, yamma da arewa, amma dan kamfe da zaki nema ki rufa wa yarinya al'aurata ba zaki ba. Za a zo a zauna inda yarinya za ta zauna, zaman da za mu gyara ƴaƴanmu su zauna da kyau, zaman ma ba su iya ba. Idan kika duba yanzu, ki duba yaranmu, sai ki ga zama barkace. Just look at them. Ki duba da karan kanki a nan tun ba mu tashi ba, ki duba za ki ga zama barkate. Ƴaƴanmu suna zaune, zaman ma ba a gyara musu ba. To daga wannan zaman ake samun matsala. Da kwa mun sani ke a matsayin ki na ya, duk lokacin da aka zo kika zauna, wallahi hatta bacci iyayen da sai sun bi ki sun ga yadda kika kwanta da daddare dan a gyara miki kwanciya, saboda duk yadda ki tafi ki tuna cewa ke mace ce ba ɗa namiji ba. Wannan ya kamata mu sani. Sannan a ciki ana in ƙara jazbiya kuma da abubuwa guda uku. Na farko akwai emotionally, watan ki san ke wace ce, kada taɓa mayar da kanki baya ko a ina ne. Idan har a mace kika zauna kina kallon wata, misali ke kina zaune a matsayinki na ya mace, sai ga wata ta zo, kai wannan ko ni mace na san ta haɗu. Duk mahalittar da Allah subhanahu wata'ala yayi wa ɗan adam akwai abin da yake nufi da shi. Duk abin da halittar da Allah, ke kike gyara halittar ki, duk kyanki, idan kika zamanto kina tsiwa, kika zamanto munafuka, kika zamanto baki da mutunci, kika zamanto kin bata kanki, duk kyanki sai ce kyan dan maciji. Haka ne? Daga zaran wani ya zo, ke ko ya zo maganan auren ki ko wani abu, ana faɗan labarin ki sai ce subhanallahi, ai wannan ba matan aure ba ne, ga ki kyakkyawa. Wata za a ganta baka, kai ni bana su ka, tana da halin kirki, ga ta da kaza, ga ta da kaza, da kaza, ga ta da kaza. To ke kike wa kanki kwalliya. Mace tana yi wa kanta kwalliya da ilimi, mace tana yi wa kanta kwalliya da abubuwa da dama, da kama kai da tsaron kai. Wannan yana cikin abin da mace take kama kanta da shi. Sannan a cikin yanayi abu na biyu shine akwai a
Wanda kike wasa da shi baki san shi ba, na san kuma baki san shi ba, shine kuka. Kuka yar kullun ko? Kuka yar kullun? Kuka ko? Kuka da kata ko da daddaren nan in kina ɗakin miji, jakka ta ce laushi, ki tankaɗe ta, zuba mata madara, ku faɗa ki tafi ɗakin miji. Kuka, Juwairiya ce ta gaya miki. Kuka ko? Dan Allah da kata ki kama hanya, kuka dai. Kuka yar kullum? Buduwa ce ta miki yawa. Buduwa kin rasa yadda zaki ba makalewa a jikinki. I want to face this girl. Bar dai in baku na uku, I want to face her da Allah. Idan uku ita ne ta kawo ni nan ba ku ba ko? Idan kika buɗe da yawa, abin da zaki shine Farko tukuna, idan har aka gama treatment din infection, abin da ya kamata mu sani, ana kuskure, maza masu magani, ana wani wa'azi, ana mana kuskure. Wannan maganin Islamic medicine ba da ka ake sa ba, karatu ne na musamman. Kar ki ga kamar an zo Juwairiya tana zuwa ta ce kaza, ta zo ki ɗauka ko a sama na same shi. Ba a sama na samu karatun nan ba. Abin da nake so ki sani shine, idan an zo huluba a ce muku ku nema magariya, ki nema magariya, ki nema wane ne kaikaiya da miki, ki sitz bath da shi, ki rubuta ki aje. Sitz bath kawai ba zai ɗauke miki ciwon kaikayi ba. Sitz bath kawai ba zai ɗauke miki ciwon kaikayi ba. Kuma ke kaɗai ƙarya ne ki treatment. Mu taimaki kanmu. Kina da kishiyoyi guda uku, ke ce ta huɗu, kina da miji, ki ce ke kaɗai za ki treatment ɗin kaikayi ya warke, wallahi ƙarya ne, ba zai warke ba, ba zai warke ba. Abinda kuma ya kamata mu sani, jininki da nawa daban ne. Ke watakila naki ciwon sai zauna a jikinki ya shekara 10 bai nuna kai ba, yana nan amma yana cinki a hankali, ran da zai nuna kai sai kama koda. Idan kishiyanki tana da shi, tun dare bai miki, wallahi ki yi shi. Idan buduwa ya yi buduwa saboda infection, an samu matsala, abinda zaki shi ne, ba fa shine maganin kaikayin ba. Abinda kawai nake gaya miki shine, wasu saboda wannan na samun matsala, ki nemo lalle, garin lalle mai laushi, a daka shi, ki nemo bagaruwa yar gida, ba yar Saudiya ba, a daka shi, a tankaɗe su, a haɗa, ki nemo ruwan kankana, amma hatse masa ruwan kankana, a kwaba shi tare. Idan miji baya ɗakin ki, ko kuma in kin ga zaki samu problem, sai abin da zaki shine daga safe bayan sallan asuba ki ɗiba ki inserting. Wannan magani ne. Idan kika inserting, ki bar shi ya kai zuwa azahar, ki wanke shi da ruwan ɗumi. Gobe ki haka. In dai har mata ne, kar ki sa, kar ki shi wuce kwana 3. Na rantsi da Allah, in kika yi shi ya wuce kwana 3, ke karan kanki sai kin zama budurwan da baki san me kike ciki ba, ranki sai mummuna ɓaci. Eh, ki gwada kuma ki gani, ranki sai ya ɓaci. Ki gwani dai na ce kwana 3. In kika yi ta wurin kai ya fi kwana 3, ba Juwairiya ba, ba gwana. Menene suna amaryan nan? Wa? Fadila. Allah ya kawo mu. Allah subhanahu wataala ya sa za ki shiga sa'a. Allah subhanahu wataala ya sa gwagwarmayar nan daga duniya har kiyama. Fadila, aure ibada ne, aure sunna ne na annabawa, aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure da shi babarki tana zaune da shi ta yi alfahari, yau ta zauna ta tara mu nan. Da shi muke son gobe ki alfahari. Da ba ta alfahari da shi ba, ba za ta kawo ki nan ki zo ki zauna ba. Da shi ta alfahari, da shi za ki yi alfahari gobe. Aure da shi ake hada zumunta da bajinta. Aure da shi ake hada security, wanda yau in an ce ga ki kyakkyawa, kai matan aure ne, sai a natsu. Aure, duk wanda ya tashi wulakanta ki, komin lalacewar mijin, komin lalacewar mijin, idan yau an ce kina da aure, kin samu tight security wanda zai kare ki daga duniya har kiyama. Aure da shi ake samun aljanna. Aure shi ne kawai zai baki rabin addini. Babu abin da zai baki rabin addini irin aure. Daga zaran an kulla aure, ya kin samu rabin addini. Rabin addinin nan da kika samu, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ki nema cika sauran addinin da rabin. Allah subhanahu wataala yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga ayoyin sai halarci mace daga jikin mijinta dan su ɗebe wa juna kewa, ya sanya wata rahama tsakanin su, ya sanya rahaman nan na 'ya'ya, rahama na tausayi, ya sanya kuma soyayya tsakanin su. Kafin ki kai stage ɗin muwadda wa rahama, ƙawata, inda muke samun matsala, a riƙa yi wa mazan ma wa'azi, a riƙa yi wa mazan ma wa'azi. Hey.
Na san wacce ta gaya mun, ta ce dabo da ustazancin yar uwar gidanta, ustazancin uwar gidanta, ta ce wallahi wallahi in aka ce zaki sa mata yatsa a baki ba za ki yadda ba. Sun yi girman Turai, mijinta ya rasu, suka dawo Najeriya, ba saba irin wannan biye bokayen ba. Miji ya aure ta, bayan ya aure ta ana zaune, ran da ya auro ta ce ita abin da ta tuna shine ran da aka kawo ta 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 me ne kike so a dafa miki ci kaza kaza? Ta ce an tana son alale, tun ta dawo Najeriya tana son alale irin na ganyen nan. Aki ta ce ta san dai tun da ta ci alalen ganye, duk ran da miji ya zo, in dai ya sa kafa akan gadonta, to idan jini ya ballo, wallahi sai kun ji tsoro. Yana sauka na cire jini zai tsaya.
Sai da aka yi shekara 2 ana haka, da Allah ya tashi tona mata asiri, da niƙabi da socks da komai da komai da ke sani. Sai akwai kanwar wannan amaryan da aka yi, ita kanwar tana da wata yarinya, ita ma kun san a matan ma akwai masu biye biyen bokai yan ma. Sai ta ganta, to kinga kanwan ne, ita yar ma ba san su ba. Ta je gidan bokan ranan, sai ta ga ita wannan matan ta zo, ta daga niƙabi, ta ganta. Bayan ta tafi sai ta ce masa, "Ah, wannan ba hajiya wacce ba?" Ta ce ma malama ba malama wacce ba ne? Sai ce, "Eh, ita ne." Sai ce, "A ita ne fa kishiyar yar mun nan." Sai ce, yayi dariya, "Kin san dama bokaye ba su da sirri, ba su da shi. Yawwa, haka kike ga lala, ba su da sirri." Sai ce mata, "Ba ke ne?" Sai ce, "Ni ne na aikin ai, yar uwarku na ta jini ko?" Ya kwashe da dariya. Wallahi wallahi, ya ce miliyan 10 ta bashi, miliyan 10, 10 miliyan naira. Ya ce an samo jaki, aka aske gashin jakin, aka binne jakin da rai da shi aka yi. Ta ce, "To gaskiya malam, yarmu ne ka karya." Ya ce, "Ai sai an bani abin da aka bayar, miliyan 10." Ce tabɗi jan. Sai ce, "To wallahi za mu je mu ta roƙon Allah mu ga." Sai ya ce mata, "Ku je ku yi tabin hanyar kaya, ita ta bi hanyar titi. Ai hanyar kaya shine hanyar Allah, hanyar titi shine na bokaye."
Na yi wani case wata ran, bana mantawa. An aurar da ita, sai ya ce min za a zo. Tun ran ake faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa. Malami ta aura. Bayan ta aure shi, sai ya ce mata, "Idan ni na biya sadaki a kanki, ba kuma iskanci ba ne, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza." Ya jejjera mata. Bayan ya gama, an zo mu'amalar aure, sai ya wuce. Pap, ya wuce. Tun daga ranar ya cin abinci a gida. Ta yi magana, ya ja tsaki, ya fita, ya kaza kaza. Ta rasa, ba ta sani ba. Da yar iska ne, ba za ta iya bayanin nan da ta yi ba. Bayan an zo, suka zo, me ya faru? Ta ba da labarin nan daidai da ya faru. Sai na ce mata, "Ke kin ji zafi?" Ta ce, "Ni ban ji wani zafi ba." Kin ga yar iska ne, ba za ta iya buɗan baki ta faɗa wannan ba, don ta san me ta yi. Ita ba ta san me ba ne. Sai na ce, "Ya ɗauka ko kin yi iskanci ne." Sai ta sa kuka, ta fara hararan shi, harara take yi. "To ka mai da ni yar iska kenan," harara. Sai na gaya, na tambaye ta, sai muka gane cewa ashe tana da sanyi ne mummuna. Sai na ce masa ya haƙuri, ya batta for 3 months, ya batta for 3 months, ya je za a yi masa treatment har Allah ya sa ta warke. Sai in duba mishi don ya gani, saboda wasu maza ya koya musu. Kuma wallahi mazan da ya kawo gidana sun fa girga. Bayan an mata treatment, an mata treatment, ta dawo. Sai na ce masa, "To yanzu za ka iya." Ya je, bai iya wucewa ba, bai iya ba. Aka zo abin duniya ya dame shi kuma. Ya ce, na ce, "To da kyar, da kyar, da kyar, da kyar," domin ciwo ya fita. Kuma dama ba lactic acid din namiji ba ne ya shiga jikinta, ciwo ne ya shiga jikinta. Saboda haka sai ta dawo.